Abin takaici ne a ce wanda ya shekara 70 har yanzu bai yadda da Allah ba, bai yadda Allah ba ne yake yi. Duk duniya ɗan ƙasa yana da ‘yancin da zai fito ya zanga-zanga, ya faɗi ra'ayinsa. Idan an zalunce shi, ya ɗaga kwali ya rubuta zaluncin da aka yi masa. Zanga-zanga ba ta nuna wani tunziri, ba ta nuna wani ta'addanci. Can da suka yi mulkin a baya, kai baka garin ne, baka ga me ya faru ba? Sun yanka kasuwa, sun yanka makabarta, sun yanka asibiti, duk wani guri da ka sani na harkar ci gaba ne sun gama kai shi ƙasa. Saboda kai ka taɓa ganin mai gaskiya da azzalumi an zauna inuwa ɗaya? Ai bai yiwuwa. Waɗancan azzalumai ne, ba za mu taɓa zama inuwa ɗaya da su ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan, ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Duk wanda ya mallaki gurin da aka rushe, dama ya mallaka ne a rashin, bai mallake shi akan ka'ida ba. Sunana Bashir Abubakar.
Bashir, me ke tafa da kai?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na zo na yi magana ne akan abubuwan da suke wakana tsakanin gwamnatin Falastinawa da ta Yahudawa.
To, me ke wakana wanda za ka rarrabe mai kallo?
To, farko dai duniya ta yadda Abba Kabir ya ci gwamna. Duk wanda yake a faɗin duniya ya yarda al'ummar Annabi sun fito sun zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf a inuwar jam'iyya mai kayan marmari. Amma wasu masu ja da yin Allah sun ce ba haka ba. Dama tun kafin a zo wannan gaba sun ce in an ci ba za a bashi ba. Allah ya sa aka ci aka bashi. Suka ce ba za a bashi certificate ba. Allah ya sa aka bashi certificate. Suka ce ba za a rantsar ba. Jagoransu ma da kanshi ya faɗa, ya ce ba za a bashi certificate ba, ba za a rantsar da shi ba. Kuma Allah ya yi ikonsa aka rantsar da Injiniya Abba Kabir Yusuf. Duk da haka ba su haƙura ba, suka garzaya suka tafi kotu, saboda takamarsu suna da gwamnati a sama. Sun manta da gwamnatin Allah, sun manta Allah shine gwamnatin. Wannan abin takaici ne a ce wanda ya shekara 70, 70 da wani abin, har yanzu bai yadda da Allah ba, bai yadda Allah ba ne yake yi. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba al'ummar Kano suke ciki a cikin wannan yanayin da muke ciki. Muna kira ga duk wanda yake da hannu wanda zai faɗa a ji, to ya gaggauta sa hannu a jihar Kano akan maganar a yi adalci.
To wai amma tunda abu ne wanda aka kai kotu, kuma ita kotu za ta rarrabe tsakanin tsaba da tsakuwa, me kuke fargaba na rashin adalci?
Ai ba ta rarrabewa, ita ma ta zama 'yar amshin shata ita kotun. Ba ta rarrabewa. Baka ga abin da ya faru a satin nan ba? Hukuncin da kotu ta karanta daban, hukuncin kuma da ta ba lauyoyi daban. Sai yanzu kuma take cewa a kawo ta yi gyara, bacin kotun ta ƙare, lokacin ta ya ƙare. Yanzu ta sake fitar da wani hukuncin babu date, domin in ta sa date, date ɗin da za ta sa wanda ta buga babu ita. In ta mai da shi baya, babu kotun gaba ɗaya.
Shin wai me ke baku tsoro ne, duba da har yanzu ba akwai sauran dama a tare da ku?
Ba abin da yake ba mu tsoro, ba wani abu da yake ba mu tsoro sai kalaman da su Yahudawan suke faɗa. Ka fuskanta? Kalaman da Yahudawan suke faɗa shi kaɗai yake ba mu tsoro. Amma mu mun tabbatar Allah ne, da samu da rashi mun wakkala, mun san Allah ne yake yi.
Amma idan ana batun kalamai, wasu suna kallon kamar ai ku ne kuke yin kalamai watakila waɗanda suke na tunziri ne, amma Da zumma wai za ku yi zanga-zanga.
Kamar me? Kamar waye ya ce waye ya kalamai na tunziri? Ita kuma zanga-zanga, duk duniya ɗan ƙasa yana da ‘yancin da zai fito ya zanga-zanga, ya faɗi ra'ayinsa. Idan an zalunce shi, ya ɗaga kwali ya rubuta zaluncin da aka yi masa. Zanga-zanga ba ta nuna wani tunziri, ba ta nuna wani ta'addanci.
To amma ana ganin kuna faɗin wasu kalamai waɗanda suke ganin kamar idan suka sami wannan kujera, kamar 'yan jihar Kano za su yi musu tutsu.
Muka ce me? Kalaman me muka ce?
Saboda kuna ganin wai kamar abin da suka zaɓa ba shi aka ba su ba.
Ai ko mu ce 'yan Kano su yi tutsu ko kar mu ce kar su yi tutsu, 'yan Kano sai sun yi tutsu. Alaji.
Kai ne baka da garantin rayuwarka lokacin da waɗancan Yahudawan suke mulki. Yanzu kuma Allah ya kawo gwamnatin da ta san 'yancinka, ta san darajarka, ta kiyaye lafiyarka, ta kiyaye tsaronka, ta kiyaye iliminku da ilimin 'ya'yanku. Dole 'yan Kano su koka. Iyayenmu maza da mata sun fito sun ɓata lokacinsu, sun fito sun tsaya, sun kasa, sun raka, sun zaɓa, kuma daga baya a zo a ce wai wani ne yake bada umarni ga yanda ake so a yi. Banda dai ba a yarda da Allah ba. Ai ko mu ce za a yi tutsu ko kar mu ce za a yi tutsu, wallahi sai an yi, ko mu faɗa ko kar mu faɗa.
Tunda kuna ta ikirarin cewar ci gaban jihar Kano kuke so, to wai me yasa idan wancan tsagi su ne suka yi nasara ba za ku zo a haɗu domin a kawo ci gaba?
Ta ya za mu haɗu da su? Can da suka yi mulkin a baya, kai baka garin ne, baka ga me ya faru ba? Sun yanka kasuwa, sun yanka makabarta, sun yanka asibiti, duk wani guri da ka sani na harkar ci gaba ne sun gama kai shi ƙasa. Saboda kai ka taɓa ganin mai gaskiya da azzalimi an zauna inuwa ɗaya? Ai bai yiwuwa. Waɗancan azzalumai ne, ba za mu taɓa zama inuwa ɗaya da su ba.
Amma ina batun kasuwanci kuma da ake ganin kun kasara a wannan
Ba mu kasara kasuwanci ba, ba inda muka kasara kasuwanci.
Rusau da kuka yi ba?
Duk inda kaga an rushe, dama ya cancanta a rushe. Guri ne na al'ummar jihar Kano. Ka fuskanta? Kuma tun muna yawon kamfen dama mai girma gwamna ya faɗa, duk gurin da aka gina shi ba bisa ka'ida ba, to in dai na al'umma ne, sai an maida al'umma kayansu. Duk wanda ya mallaki gurin da aka rushe, dama ya mallaka ne a rashin, bai mallake shi akan ka'ida ba.
Wai ana ganin kamar a yanzu ma kun yi wata tufka da warwara.
Ta me?
Akwai ma'aikata da wacce tsohon gwamnati ta ɗauka, kuka ce yanzu ba ku sahale ba, ba ku gama gamsuwa da su, yanzu kuma gashi kuna ganin za ku yi ban kwana kun ɗauke su.
Ma'aikata 'yan jihar Kano ne, cewa muka yi an ɗauke su bisa rashin tsari, amma za mu bincika duk wanda ya cancanta a ɗauke shi, kwalinsa ya kai a ɗauke shi aiki, za a ɗauke shi. Ai ba gwamnatin Kano ba cewa ta yi takori wannan mutanen ba, cewa ta su zo ta tantance su, kuma aka zo aka tantance, aka samu har da ɗan firamare bai da ma takaddas, an cusa shi a cikin ma'aikatan jihar Kano saboda zalunci. Sun shekara 70 suna zalunci.
Wani sako kake da shi a ƙarshe?
Sako kawai, ina kira ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya, ina kira ga mai girma sarkin musulman Najeriya, ina kira ga tsofaffin shugabannin Najeriya da duk wani sarki mai daraja da duk wani jami'in ɗamara wanda yake da kaki da duk wani mai faɗa aji, wala musulmi wala arne wala kirista, su yi ƙoƙari su tabbata sun yi magana an yi adalci a jihar Kano, domin adalcin shi zai tabbatar da zaman lafiya, shi kuma zai tabbatar da nasarar gwamnatin Najeriya. Amma idan ba a yi adalci ba, to ita ma waccan gwamnatin ruguzazziya ce.